Kamar da kuka ji, shugaban ƙasarmu, shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général Abdourahamane Tchiani, a jiya yana Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Ziyarar aiki ce. Idan kuna tune, shekara ɗaya da rabi da suka wuce, da ta wuce, shugaban ƙasarmu ya faɗi ya je a ƙasar Mali. Wannan ziyarar ta farko da ya kai ziyara ce ta godiya, ta jinjina ma al'ummar ƙasar Mali da gwamnatin ƙasar Mali bisa kan goyon bayan da suka kama Jamhuriyar Nijar a lokacin da makirtattar ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce za ta kama Nijar hari. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki jirgi ya je domin ya gode musu. A jiya waɗanda suka yi kallon talabijin sun ga jirgin soji wanda muke kira da harshen Faransanci da wanda ake ce ma Hercule C-130, C-130. Jirgi ne ƙirar Amurka. Jirgi ne ba kowane kamfanin sojoji ke da shi ba. Jirgi ne da ke sabka a cikin Sahara rairai. Jirgi ne da ke sabka a cikin gargada. Jirgi ne da ke iya sabka a cikin laƙa. Jirgi ne da ke iya sabka a bisa kan kwalta. Abdurrahman Tchiani da shi ya yi amfani ya sabka a filin jirgi Modibo Keita na Bamako. Tarbo aka masa na musamman a filin jirgi. Bayan shagulgulun da aka yi a filin jirgi, ya samu ɗan tattaunawa gajera tsakaninsa da Assimi Goïta. Saboda a yau da nake muku magana ya kamata ya koma a birnin Yamai ina ji. Ya tattaunawa nan kaɗan da ya yi a lokacin da ya fito ne, ya ce shi bai yi tsammani ba ma zai samu 'yan jaridu har ƙoha, amma kun san shugaban ƙasar mu soji ne mai foron soji, soji ne wanda aka hora a kan matsayin soji, soji ne wanda aka hora, ba a masa horar ɗan siyasa ba, makareci makirtacce, a'a. To kashi ai da ya huto sai da ya magana shugaban ƙasar mu, wallahi ya yi ɗan magana, magana kuma mai ma'ana wadda kafofin labarun duniya da dama sun ɗauka har sun fara wallafawa. Bayan da na faɗi abin da na faɗi da zu, wato ya ce aiki ya zo, ya zo ne tattauna da Assimi Goïta ya gani wai ina aka kai, ina ne muka tsaya a yau, ina muke a yau, tunda muka haɗa kanmu muka girka Confederation ta AES, yau ina aka kwana. Abdurrahman Tchiani ya ce aka tattauna shi, ya tattauna shi da Assimi Goïta. Ya ce amma akwai wasu ababe da muka faɗi wanda ba na iya fitowa in gaya muku, wani sirrin ba a faɗin shi. To kashi. Amma akwai wasu wanda baya ɓoyewa. Akwai gumshiki guda uku wanda su ne suke riƙe da ƙungiyar AES Confederation. Gimshikin nan guda uku su ne: na farko, défense et sécurité. Défense et sécurité, tsaron ƙasa da tabbatar da kwanciyar hankali. Ya ce ya tattauna da Assimi Goïta ina aka kwana bisa kan wannan gimshiki. Nan ne ma ya ɗauko zancen tuntuni muka ɗauki alkawalin girka runduna namu na haɗin gwiwar ƙasashen na guda uku. Ya ce a yanzu da nake muku magana a birnin Yamai, inda nan ne headquarter ta wannan rundunar sojojin AES, ya ce suna can ana musu horo, wato shugabannin nasu ana musu horo yadda za a tafiyar da ake. Ce amma tuntuni kafin ma a yi wannan zaman horon, Sojojin ƙasashen nan guda uku sukan kai hari wurare daban-daban tare. Shafi na farko. Gimshiki nake so in ce na farko. Gimshiki na biyu, wato shine na diplomasiya. Ya ce a yau diplomasiyan mu ɗaya ce. Ya ce duk yau a yau wakilanmu idan suka tafi ƙasashen waje, ka kama daga ministocinmu da kowa da kowa, suna magana da murya ɗaya, suna magana da ɗaya ɗaya, ba wanda zai faɗi abin da ba shi ba ne baya cikin hanyar tafiyar mu ta Confederation AES. Bugu da ƙari, wannan ni zan ƙara. Diplomasiyar mu a yau ta kai inda muna iya zaɓen wanda muke iya hulɗa da shi, ba da ba ne. Da ake jan kunnen mu a ce ku yi hankali, kad ku yi hulɗa da wannan, wannan aljani ne, wannan shetan ne, wannan makirtacce ne, kar ku yi hulɗa da su. A'a, yau to kashi muna da hanyar mu yi hulɗa da duk wanda muka ga dama. Shine diplomasiya, kuma diplomasiya da muke mu tare muke yin ta a yau. Idan aka taba ɗaya daga cikinmu, mu uku muke hutowa mu ce ban yarda ba, ba mu yarda ba. Shafi na uku shine na tattalin arziki, na ci gaba, development, na bunƙasa ƙasa, bunƙasa rayuwa, development, ci gaba. Ya ce a yau kowa ya ga abin da ake a ƙasashenmu. Bugu da ƙari, mun ba da umarni tuntuni mun girka, za mu aza banki namu na Confederation na AES wanda babu dala ko ɗaya ta bature. Zufan mu ce, kuɗinmu ne, halaliyan mu ce za mu zuba cikin wannan banki domin mu yi amfani da ita domin tattalin arzikin ƙasashenmu. Haka shugaban ƙasarmu ya faɗi. Ababe da dama. Wata kalma ya kawo a ƙarshe da ya rihe wannan fitowar da ya yi yana magana. Ya ce a yau sai a kai godiya zuwa ga dukkan 'yan ƙasashen nan guda uku AES. Saboda a yau abin da muke tafe da shi shine revolution. Wannan kalmar fa ta sa na ɗan yi wani babban tunani. Abdurrahman Tchiani ya ce revolution ce ake yi a AES. Ya ce kada a ji tsoron faɗin kalma, babu wata kalma da ta kai wannan. Ku bibiya, ku maida a turanci kusa. La révolution, Abdurrahman Tchiani, wannan kalmar ta fito ba bakin shi. Muhammad Ataka ke magana bisa kan filin Tokaji. Ba na so in ci gaba, kada in je in yi kaba in yi ƙarya. Shugaban ƙasar mu ya ce mazamna ƙasashen nan guda uku su ne suke da nauyin tafiyar da abin da muke ciki a yau, revolution, haka ya ce. Zan tsaya daga nan. Kan in je in ji kai wani karambani. Tokaji. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. A yau ne ya cancanta shugaban ƙasar mu ya koma a gida, amma na san akwai wani zaman taro da za a yi wanda a yau da kuke sauraron wannan shirin watakila za ku ji wani labari da ban baku ba a yau, amma saboda ban same shi ba, sai watakila a ranar Subdu a filin Mu Lura Mu Gane za ku ji shi. To kashi,